Haka kawai kowa ya tashi sai ya ce Hudu, kowa ya tashi sai ya ce Hudu, duk gari an bi sata Hudu, mai ta Hudu. Kowa ya tashi ɗauki abu sai a ce Hudu ne, ko menene sai a ce Hudu, kowa ya tashi Hudu, to su ci kansu su shayar baƙin ruwa, ba za a daman mun jika ba. An tsangwame shi yaron nan? Abadan Allah.
Gwaggo, ina malam ɗin kuma?
Waye malam? Na Lami?
Eh.
Ina ruwana da na Lami? Me ya haɗa da na Lami?
Gwaggo, akan fa yaron nan fa yana zaune fa cikin gidan nan fa. Yana fa zaune cikin gidan nan, duk sanadin yaron nan fa aka turo fa mai gari. Mai gari ya turo mutane suka zo suka tafi da shi. Ya ni da na ga kin fita, na zaci ma can kika tafi.
Ni ɗin? In je masa me? Goɗoɗo da shi. Uban su wani kakan su wance. In tashi in je neman shi. In je gaban mai gari in je ina neman na Lami? Su je su yi abin da za su yi ma, ai babba da shi ya iya magana. Shi kuwa Hudu yaro ƙarami da shi me ya sani?
To me kuma yayi yanzu, me ya faru?
Ke kika san abin da ya yi. Da kika tsangwama masa, da kuka hana shi rawan gaban hantsi, ke ki a cikin gida ya fita waje a yi. Ki a cikin gida ya fita waje a yi. Kun tattari kun tsangwama wa yaro. In kina son mijinki ki gan shi, ki tashi ki tafi gurin mai gari ki je ki gan shi. In ma rufe shi aka yi sai a haɗa da ke duk a rufe ku. Zancen kenan. Amma dai wannan yaro ni addu'a nake Allah ya dawo min da shi lafiya. Jin da nake ji Hudu da nake jin sa a cikin birnin zuciyar nan tawa, ai tsoka ne guda a jikina.
Iko. Yanzu yaron nan shi kenan guda ɗaya. Gogo ba za ta bari a yi mai abin da ya dace ba. Ta lalata yaron nan, ta lalata yaron nan. Yanzu shi malam mai yaito yana zaman zaman shi, na san dai duk wannan abu da ake yi akan yaron nan ne. Sun zo sun ɗauke shi sun tafi, ni zato na ma fitan nan da ta yi can ta tafi, ashe wai ita wai wurin Hudu su tafi, wai shi take nema. Ikon Allah.
Ɗan yau, ɗan yau, ɗan yau baya duba girman kowa.
Me hakan Hudu, me haka? Ka wani zo ka kawo mun wafta, me ne maka?
Yawa to ke ce kike kai gulman mu wajen mai gari. Ana cewa mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Shi yasa na tattara ki waje ɗaya.
To ba ku yi ba ne? Ayan ba ku ba ba za a je a kai karan ku gurin mai gari ba.
Kwantar da hankalin ki yar uwa. Ai watan ne ya kama ina ji.
Mota me kake ba ne?
Watan mutuwar ki mana.
Mutuwa ta ni za ka kashe?
Ta tsorata. To amma ba ki sani cewa ko ki so ko ma kar ki so. Ai ko ba da ne ko ba jima tunda Allah ya nuna mini ke. To fa sai na cika umarni na.
Ɗan yau baya duba girman kowa. Ɗan yau baya kalli girman kowa. Ɗan yau baya duba ƙanƙantar kowa. Ɗan yau baya ƙyale dukkanin kowa.
Lami! Rabi, ya aka kika zo nan gurin?
Ya haƙuri na ce miki Lami Habiba. Ya na ganki duk a cikin damuwa, me yake faruwa?
Ya sa ba zan shiga cikin damuwa ba. Wannan Hudun ya sa ni a gaba. Ya sa ni a gaba har yana min barazanar kisa. Wai ƙarshe ma wai kashe ni zai, yaya zan yi da rayuwata?
Me kika mai?
Ni ban san mene mai ba, abin da ne mai ba, abin da ke tsakanina da shi.
Kin manta abin da kika mai? Kin manta kwanaki ya ce yana son ki?
Ni babu wannan maganar tsakanina da Hudu, saboda tsakanina da shi babu maganar soyayya. Ba na son Hudu saboda ba abin da ya shiga tsakanina da shi. Ban san maganar nan ba.
Yanzu ki kwantar da hankalinki. Ba dai Hudu ba ne? Ni Rabi zan shige miki gaba kuma zan zama garkuwa a gare ki. Kin ji?
Ta yaya Rabi? Ta yaya? Ni fa ban gane miki ba, na ga gaba ɗaya kin canza mu akan waccan Rabin da na sani, ko dai ba Rabi bace.
A'a, ni ce dai, ni ce Rabin dai da kika sani ƙawarki. Ki yarda da ni mana. Zo mu tafi, zan wuce miki gaba, kin ji?